Rana ce da mai girma gwamna zai sanya farin ciki a zukatan 'yan uwanmu, ƙannenmu, 'ya'yanmu, yayyenmu da abokanmu waɗanda suke killace a gidaje da ake lura da masu larurar ƙwaƙwalwa. Da ya ba mu rai da lafiya har muka ga wannan muhimmiyar rana. Wannan rana ce, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, rana ce mai matuƙar muhimmanci a gare mu. Rana ce da mai girma gwamna zai sanya farin ciki a zukatan 'yan uwanmu, ƙannenmu, 'ya'yanmu, yayyenmu da abokanmu waɗanda suke killace a gidaje da ake lura da masu larurar ƙwaƙwalwa. Wannan abu abu ne wanda mai girma gwamna ya saba. Manufar abin shine, kamar yadda mu muke waje muke cikin walwala, muke farin ciki a dalilin zagayowar ranar sallar Idi, da mu da iyalanmu mun sa kaya sababbi kamar yadda addininmu ya tanadar, mun ci abinci mai kyau, mun ci nama. To mai girma gwamna ya ga cewa shi ma a matsayinsa na wanda waɗannan yara gaba ɗaya suke ƙarƙashin kulawarsa a jihar Kano, to ya kamata ya sa farin ciki a zukatansu kamar yadda mu duka muka zama muna cikin farin ciki, su ma ya zamanto an ɗauki nama, kaji, an abin da shanu an kai musu, an kai musu kayayyaki, an ɗinka musu su ma kayan sallah da kayan abinci domin su yi walwala kamar yadda dukkan wani ɗa wanda yake gidan mahaifinsa shi ma zai yi. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi. Muna amfani da wannan dama mu ƙara miƙa godiya ta musamman ga mai girma sakataren gwamnati a bisa ƙoƙari da ya ta yi da faɗi tashi duk da ƙurewar lokaci, sai da ya tabbatar duk abin da ake buƙata domin a cika wannan umarni na mai girma gwamna, duk abin da ake so ya samu. Allah ya saka da alkhairi, mai girma sakataren gwamnati. A bayan shi akwai mai girma kwamishina wanda yake kula da wannan ma'aikata ta taimakawa al'umma, humanitarian, shi ma ya yi namijin ƙoƙari wurin ganin cewa duk abin da ake buƙata domin a sanya wa waɗannan 'yan uwa namu, a sanya su a alkhairi, a sa su farin ciki, shi ma ya yi ƙoƙarinsa ganin an samu wannan ci gaba. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Da ƙarshe zan miƙa godiya ga 'yan kwamiti, membobi na kwamiti, waɗanda da su aka yi ta faɗi tashi, aka shiga kasuwanni, aka je aka nemo shanu masu rai waɗanda ake kira ingarman shanu, waɗanda ga su nan kowa yana gani, shanu ne wanda muna ganin kamar yadda muke ji waɗansu suna faɗa, shanu ne wanda ba su ma taɓa ganin a irin wannan tsari da ake an siyo masu kyansu ba. So muna miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamna, domin shi ya ba da umarnin a je a tabbatar kada a siyo musu 'yan mariƙa, a je a siyo musu shanu waɗanda suka cika, suka amsa sunansu na shanu, kuma ga su nan an siyo kamar yadda ya ba da umarni. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi. Wannan taro da za mu yi, Allah ya sa mu yi shi lafiya, a kammala lafiya. Su kuma waɗanda za a kai wa wannan abu, muna addu'a Allah ya sa su amfana da su, Allah ya maimaita mana, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.